Alaikum. Zan yi magana ne akan wannan charcoal ɗin da nake yi. Na ga mutane da yawa sun yi min magana suna so su koya. So yana cikin lesson ɗinmu, yana daga cikin abubuwan da ake amfani da shi na WhatsApp marketing, na managing groups, chatting, viewing status da sauransu. So zan ɗan mana bayani ne, don yana da gaskiya features da dama. Bari na shiga cikin abun mu ɗan yi going through, sai kuma mu ga ya ake installing ɗin shi. Abun ba wai ya zo ne wani features ba ne a jikin WhatsApp, wani abu ne ake sa ma WhatsApp ɗin, kamar third party app kenan za a ce mishi. So yanzu misali mun shiga, yawwa, to yana yi, yana a cikin number ka yake aiki. Misali, kun ga wannan bidiyo ne na yi downloading, Facebook video ne na yi downloading. So yanzu misali idan na saka ping, ina turawa za ku ga yayi responding. Yawwa, to idan na sa menu, zai turo min da duk abubuwan da zan iya, duk wani abun da zan iya rubutawa na yi amfani da shi. Yanzu kin ga misali akwai text makers, zai maka text, 3D text da sauransu. Zai ƙara, yana editing hotuna da sauran abubuwa dai da dama wanda za ka iya amfani da shi a cikin nan. Yanzu ka ga nan na sticker ne, za ka iya ɗaukan hoto ya maida maka wannan hoton sticker. Za ka iya saka scheduling messages, za ka iya creating broadcast. Shi kanshi wani tutorial ne mai ƙarfi wanda in an yi da shi za a wannan ɗin shi. So nan zan yi mana magana ne akan guda biyu ko zuwa uku. Yanzu kun ga nan download ɗin, duk wani link na Facebook in ka zo ka sa PB ka sa link ɗin, zai ma downloading bidiyon. In ka zo ka sa misali na TikTok, in ka zo ka sa TikTok ka sa link ɗin bidiyon, zai ma downloading bidiyon TikTok ɗin. In YouTube ne ka sa, meye sunan shi, YTV, ka saka link ɗin, meye sunan shi, YouTube bidiyon, zai ma downloading ɗin shi. Da sauran abubuwa da dama wanda yake a group. Kuma misali nan kin ga ɓangaren group ne gaba ɗaya. Za ka sa anti link idan ba ka so wani ya turo maka link a cikin group. To in ka sa anti link ɗin, ka je ka sa anti link ka yi creating wannan bot ɗin, duk wanda ya shigo ya saka link ɗin a group, ya sa link a group ɗin, zai goge link ɗin. Idan misali idan ya saka link ɗin za a masa warning ne, to zai sa link, zai goge link ɗin ya masa warning. In kuma in an saka link ɗin zai kori mutum ne, to duk dai akwai command ɗin da ake amfani da shi, za mu yi tutorial ɗin shi wani lokaci. Yanzu dai zan ɗan yi bayanin sa ne, sai in gwada yadda ake installing ɗin shi, don yana da faɗi gaskiya. Nan promote, za ka ba wa mutum admin, kick, ka yi kicking mutum ka kore shi a cikin group. Meye sunan shi, anti word, idan wani ya saka wani kalma a cikin group ɗin wanda ba a yarda da kalman ba, ya kore shi. Anti fake, shi kuma yana ganin misali yana monitoring wani abu wanda aka ga kamar na cutarwa ne ko wani abu, ya kore shi. Filter, misali message ne, misali in ya ga an ce kaza a cikin group ɗin, ya ba da wannan reply ɗin. Yana automation abubuwa da dama. Inactive, idan ka sa inactive zai gwada maka duk mutanen da suke zama inactive a cikin group. Misali in group ɗin maganganu ne da shawarwari, kana sa inactive a cikin group ɗin, zai maka list ɗin mutanen waɗanda suke inactive ɗin. Yawwa, wannan warning ɗin kuma warning ne za a yi wa mutum. Yanzu bari mu sa, mu ɗauki misali kaman mu ce 3D, mu saka, bari in sa misali Ahazan Tech. Bari mu ga me zai ba mu. Angels, yawwa, to kun ga ya ba mu hoto text, 3D text na Ahazan Tech. Yanzu misali in sa cat Ahazan Tech, zai ba mu shi ma wani hoton ne da ke duk wannan editing command ne nake ta bayarwa. So akwai kuma ɓangaren da yake da muhimmanci a ɓangaren kasuwa, ɓangaren budgeting. Yawwa, to ga website ɗin da abun, kun gani, Ahazan Tech da ɗan wasu kunne haka a jikin shi. So mu je kan ɓangaren budgeting, wannan document. Yawwa, kun gani budget, Income, expenses, delete budget. Yanzu misali idan na zo zan sa income, sai na saka albashi, sai na saka comma, sai na saka 200,000 ko, sai na tura. Kun ga an samu income kenan. Sai na sa expense, expenses kenan ko, sai na saka misali kayan abinci, sai na sa 50,000 ko. To an saka expenses kenan, an cire. Yanzu wannan a cikin 200,000 nan an cire, meye sunan shi, 50,000. Ok, 50,000, sorry, bari na saka comma nan ne ya rarraba min shi. Bari in ƙarasa income ɗin nan. Income, sai na sa albashi, na yi haka, sai na sa 200K. So yawwa, yanzu ya maida shi, da 200 ya sa min, da ke na sa comma ɗin nan. Wancan in ka ƙara sa wannan abun kamar shi remark ne, wannan zero zero ɗin da na saka ɗin yanzu ya dawo remark. To in na sa expense, sai na saka misali kayan abinci, yawwa, in sa 50, sai in sa comma, sai in sa 50,000. Yawwa, to yanzu da zan rubuta summary, ina summary? Yawwa, to yanzu dai ban duk, yawwa, kun gani. To in na buɗe, kun ga ya ban history na duk abubuwan da na ci. Yanzu kun ga albashi a 15 October, albashi na 200,000 ya shigo. 15 October na sayi kayan abinci na 50,000. To za ka iya amfani da wannan wajen wannan ɗinka. Yanzu misali ka yi cinikin kaya na 50,000, za ka saka less, sai ka sa 50,000, income ne. Ka siya wannan, to a nan haka zai baka. Yanzu kun ga earning ɗina na wannan watan 150,000, expenses ɗina 50,000, income ɗina 200,000. To haka shi wannan business tools ne shi ma, bayan wancan abubuwan da yake na tagging ɗin mutane da sauran abubuwa. To dan misali bari mu je wani group haka mu yi testing ɗinsa. To yawwa, yanzu misali zan sa, bari in sa welcome ɗin nan. In kun lura, duk wanda ya shigo group ɗin tana masa welcome, waye waye waye. To in na matsa wannan haka, to duk wani wanda ya shigo za ta ce masa hi, ta faɗa sunansa, ta ce welcome to test 001, wato sunan group ɗin kenan, ta faɗa welcome to wannan group ɗin. Duk wanda ya shigo wannan group ɗin haka za ta masa. So misali idan na sa, bari in sa anti link, anti link, ok, kash, anti link, okay, oh, ban sa on ɗin ba. Anti link, anti link, sai in sa on. To zai duk wani wanda link ɗin da aka shigo aka sa shi a wannan group ɗin zai goge. Yanzu misali in saka wannan, ni admin ne, ba zai goge ni ba, ni admin ne. Zan yi amfani da wani ɗayan number sai a saka wannan ɗin. To in ka saka anti link whatsapp.com ɗin nan, to ba zai cire group link na group ba. Kun fahimce ni? In ka saka, za ka iya sa masa abubuwa da dama, kar ya cire link na kaza, kar ya cire link na kaza. Amma duk wani wanda baka sa masa ba, to zai cire shi. Za ka iya sa anti fake ɗin nan, anti fake. Ok, ban sa on ɗin ba, shi ma ka sa on. Na dai riga da na dai kawo misalin ɗin shi. Akwai anti word, Shi ma zaka saka untoward, kun gane? Sai a ce kamar misali scam, yawwa, is off. Zaka yi on ɗinsa, sai ka sa set bar. Wannan shi a can a wannan ɗin da aka ɗin shi. Tutorial ne dai dogo da ake yin ɗin shi. To ya ake installing ɗinsa? Shine, ok, ban sa tag all ɗin nan ba, na ga mutane an fi maganar shi. Yanzu zan iya tag all. In na sa haka zallan tag all ɗin, to zai listing ɗin duka mutanen da suke cikin group ɗin. Kun gani, yayi listing ɗin duka mutanen da suke cikin group ɗin. Idan na saka tag all salam, to kowa zai ga an yi tagging ɗin shi, an ce salam, kowa zai ga an yi wannan tagging ɗin shi. To haka tag all ɗin yake aiki. Sai mene ne sunan shi? Shikenan na wannan a ɓangaren tutorial ɗin. To nan abun kaman external board ne, wani abu ne da ake wannan ɗin shi. Idan ka zo, ga sunan application ɗin WhatsApp MD bot, za ka yi clicking scan ɗin nan, ka yi scanning ɗin shi. Na ga bidiyon ya ɗan yi tsawo. Ka yi scanning wannan bidiyon, ai wannan WhatsApp ɗinka. Idan ka yi scanning, shikenan, za su baka session ID. Wannan session ID ɗin za ka kwafe shi ka ajiye shi. Idan kana da, meye sunan shi, misali idan kana da VPS, wannan is more on technical, kamar ni mu da muke hidiman kwamfuta sosai, na san ina da VPS sosai. Bari in gwada mana yanda VPS ɗin yake. So Termux, wannan shi Termux ne, shell script ne. Bari in ƙara wannan ɗin shi. To zan shiga net hunter. In na sa nh net hunter, kaman kwamfuta ne a cloud. Zan saka misali ssh root, sai na sa IP address ɗina. Cloud VPS wani abu ne, wani separate abu ne wanda ake siya, a ciki ake hosting abubuwa, kaman kwamfuta ne zaka siya a online, wanda zaka ringa hidiman ka na kwamfuta da sauransu. Wannan kwamfuta ɗin ko da yaushe tana connecting da internet, saboda in kana da wasu abubuwan da kake so ka ta running ɗinsu online ɗin. To in na sa SSH zan yi login ɗin wannan kwamfuta na cloud ɗin. Yawwa, kun ga na yi login, system required by last login, gashi waye waye. To idan na saka ls, so kun ga a nan cikin kwamfuta na ne da sauran abubuwa dai da nake da shi. To wannan Ahzantek ɗin da Ahzan V3 da V2 ɗin nan, duka wannan bot ɗin ne na yi installing a ciki. Yanzu da zan sa pm2, in na sa list, kun ga duka abubuwan da nake da shi a Ahzantek. Bari ka ga, bari in matse su baya inda za su fito. Yawwa, to kun ga Ahzantek yana online, V2 da V3 duka sun yi stopping, ana tsayar da su, sai 6am. Wato wannan wani application ne daban wanda nake wannan ɗin shi. So a nan da aka zo, misali in ka je, misali bari na, yawwa, na yi minimizing ɗin shi. Idan na zo nan, ga process ɗin kawai abunda nake buƙata, na yi kwafo, na samu session ID ɗina wanda na kawo yanda zaka yi scanning ɗin shi a can. To zaka zo ka kwafe wannan bash script ɗin, sai ka zo nan ka yi pasting ɗinsa. Idan ka yi pasting, bari in buɗe shi yanda kowa zai gani. Yawwa. Ya ƙi fitowa. Ok, ga shi nan bai kwafu sosai ba ne. Ga shi nan, kun ga na yi pasting ɗinsa, ga shi a nan haka. To in na matsa zai fara installing ɗinsa. To za ka ba shi suna, wannan da ke test ne, zan sa test. To gurin session ID, abunda da na yi scanning WhatsApp ɗina za su baka session ID. To wannan session ID ɗin a nan gurin ake sa shi, wannan gurin. To in na sa session ɗin ID na, in na sa, meye sunan shi, n ban da shi kenan ko, to zai ta installing haka. Ya dai gama abubuwan shi. Wannan is more of technical gaskiya, yana da in ba ka saba hidiman abunda ya shafi kwamfuta sosai gaskiya ba, zai baka wahala.
Yana ta installing, linking dependencies, no license, resolving packages, duka wasu technical terms ne. To kun ga ya gama. To yana online, bari in ga control C, shine pm two yes. To kun ga shima dai yana online, amma zan cire shi yanzu saboda bai da session ID, kuma ko yanzu ba zai yi aiki ba saboda ban yi linking ɗinsa da WhatsApp ɗina ba. Amma dai kun ga na gwada muku yadda ake sa shi a cikin wannan VPS ɗin. To bayan VPS ana sa shi a cikin Replit, shima kaman VPS ne, meye sunan shi, wani hanya ne da ake installing ɗin shi. Gashi nan ana sa shi a cikin Replit, ana sa shi a cikin Render, wanda daga baya zamuyi, da ke na ga yanzu ba lokaci, zamuyi tutorial ɗin yanda ake yin shi. So wanda yake wannan, zan saka link ɗin GitHub ɗin, wanda ya ga zai iya ya je yayi installing, wanda ba zai iya ba ya mana magana, zamu masa insha Allahu.